Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na wannan satin. A cikin shirin wannan satin, abin da zan ba da shawara a kai shine idan yarinya mace za ta yi aure. Da fatan za ku kasance da mu. Idan yarinya mace za ta yi aure, takan fuskanci matsaloli kashi daban-daban. Ban san ko yana faruwa da maza ba, amma wannan matsalar ta fi samun 'ya'ya mata. A duk lokacin da zaki aure, kina da matsaloli sosai. Akwai matsalolin tsofaffin samari, akwai matsalolin waɗanda ba sa so kawai su ganki kina farin ciki, sannan kuma akwai matsalolin ƙawaye. Sannan ke da kanki akwai matsalolin maza kala daban-daban waɗanda za su zo su nuna miki cewa ni fa ina son ki ne, ni zan aure ki, ki manta da wannan. Wani ma yana kallon ki kuna anguwa ɗaya shekara 10 ko shekara 20, kina kallon shi yana kallon ki kina wucewa. Ba zai tashi gaya miki yana son ki ba sai ya ji an kawo kayan ki zaki aure. Idan kuma ke mace ne mai ƙaramin tunani wanda baki tsayar da hankalinki a wuri ɗaya ba, yanzu sai a yaudare ki. Sai ki rasa wanda shi ya zo ya aure ki da gaske, sannan kuma wannan yaudaran ki ya zo yi, daman shi ba auren ki yake so ba. Kawai so yake ya ga ya bata miki tafiya, ya lalata miki tunani, ya tabbatar da cewa wannan aure da zaki na raya sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai faru ba, ya tabbatar da cewa baki cimma burinki ba. Saboda haka mu mata ya kamata a ce duk lokacin da zaki aure ki natsu, ki yi tunani mai kaifi. Duk namijin da kika fitar da shi akan cewa wani zan aure shi, to idan mazan duniya gaba ɗaya za su taru akan ki su ce suna so su aure ki, kada ki kuskura ki canza ra'ayi. Ki tsaya akan bakanki na wannan shi nake so, wannan shi zan aura. Saboda akwai mayaudara da yawa. Akwai waɗanda ba hankalinsu baya taɓa kwanciya a duniya sai sun ci mutuncin mata. Akwai waɗanda ba sa so su ga mata suna zaune a gidansu na aure suna raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun fi so su ga mata akan titi suna gantali, suna yawo. Saboda haka idan zaki aure dole sai kin kula da irin waɗannan mutanen. Akwai wanda zai zo ya same ki idan zaki aure, duk wani abin da kike so na duniya wallahi zai iya baki, kawai domin ya cimma burinsa baki wannan auren ba. Sannan kuma akwai tsofaffin samari wanda da zaki ga sun neme ki mai kun yi shekara 1 ko shekara 2 kuna soyayya amma ba ku yi aure ba, wani ya zo ya ce zai aure ki. A lokacin za su fara tada riga, suna tada wani bumbuki, suna zuwa suna miki wani ƙarya. Wani har tsuguna gaban ki zai iya yayi kuka. Wani yana iya taro abokanan shi duka su zo su baki haƙuri saboda dai buƙatarsa ya ga ya yaudare ki, baki wannan auren da ke so ki ba. Saboda haka ya kamata 'yan uwana mata, dan Allah dan Annabi, idan muka fidda mazajen da za mu aura, mu tsaya a kansu cewa wa'annan su za mu aura, ba gudu ba ja da baya. Kar ki bari wani ya zo ya yaudare ki, wani ya zo ya hure miki kunne ya ce miki a ai wane kaza kaza aka ki aure shi saboda yana da kaza yana da kaza, ni nake son ki zan aura. Duk wanda yake so ya aure ki ya kamata a ce ya fito ya zo gaban iyayen ki ce miki zai aure ki. Idan kuma har wani ya riga ya riga shi fitowa, kada ki bashi wannan daman, kada ki kuskura ki wulaƙanta kanki. Domin sau da yawa ana yi wa 'yan mata haka. Bayan ta riga ta fitar da wanda za ta aura, sun zo an gana da iyaye, an yi komai, magana ta tabbata, magana ta yi ƙarfi, can sai wani mayaudari wanda iskar duniya tana bushe mishi kunne sai zo ya ce mata ai zai aure ta, ya miki wayo ya yaudare ki. Ku kuma mata muna da ƙaramin tunani, ya kamata mu ringa babban tunani. Muna da ƙaramin tunani, sai mutum ya zo ya bushe mana kunne ya ce mai akai a zai aure ki, kawai sai ki yarda da shi, bayan ga wanda kika riga kika fitar wannan shine zai aure ki. Ya kamata a ce muna dogon tunani. Sannan kuma akwai matsala ta ƙawaye, wanda a duk lokacin da kika tashi zaki aure, ƙawayenki idan anguwanku ɗaya ko karatu kuke yi tare da su, ko kuma a aiki kuke tare da su, ko kuma dai kawai ƙawance ne daga gida zuwa gida, akwai wanda suke so su ga kin yi aure, akwai wanda ba sa so su ga kin yi aure. Saboda haka ya kamata ki lura da irin waɗannan ƙawaye. Wa'annan ƙawayen suna iya zuwa kina zaune ma a gida su ɗauko waya, a mu ɗan yi hoto mana, a ai ba sai kin sa riga ba, su ɗauki hoton ki su je su tura a Facebook saboda wanda zai ganki ya aura ya ji wannan abin ya mishi zafi ya fasa auren ki. Akwai wanda za su zo su ja ki, da Allah zo ki raka ni, ai ke amarya ce kaza kaza kaza, da Allah raka ni mana, kin san mun kusa daina yawo. Sai su ja ki su kai ki ɗakin wani saurayi, bayan an riga an buga ma wanda zai aure ki waya ya zo ya ganki a wannan ɗakin. Ya kamata ku dinga tunani idan aka sa muku ranar aure, kada ki bi kowace ƙawa kowane wuri, saboda duk yanda kika yadda da mutum zai iya haƙa miki rijiya wallahi ya tura ki ciki yanda ba za ki iya fitowa ba. Akwai irin wannan. Akwai ƙawayen da za su ce miki a da Allah zo ki raka ni gari kaza, bayan kun je wannan garin suna iya buga ma wannan saurayin naki waya su ce mishi ai kina wuri kaza tare da wata. Bayan su sun riga sun gaya miki ce a da Allah ba sai kin gaya mishi ba, ai za mu je ba za mu daɗe ba, da Allah za mu dawo da wuri. Bayan kun tafi kina iya ce mishi ai mun je kasuwa, ko kuma kun tafi wani anguwa. Su za su buga mishi su gaya mishi cewa ai ba kasuwa muka tafi ba, wuri kaza muka tafi.
Sai kiga kin dawo ana miki wasu tambayoyi wanda ke baki gane musu ba, hankalinki ya tashi. So idan zaki auri mutum, ki tsaya tsayin daka ki gaya mishi gaskiya duk inda zaki, ko da ƙawayenki sun ce miki kada ki gaya mishi zan je wuri kaza, ki tabbatar da cewa kin gaya mishi, saboda gaskiya ita ɗaya ce. Idan ka riga ka gaya ma mutum halayenka, ka gaya ma mutum ko waye kai, kuma ka nuna mishi wannan gaskiyan, duk yanda wasu za su zo ta baya su nemi su yaudare shi, su nemi su mai wani ƙarya, zai gwada ya ce ai wancan na san halinta. Idan ma an gaya mishi a kina ina ne, ai na ga budurwarka a wuri kaza, zai ce a ai ta riga ta gaya mun za ta tafi ita da su wani kaza ne. Saboda haka yana da kyau dan Allah da Annabi mu riƙe gaskiya ɗaya, musamman idan aka sa mana ranar aure da mutum, mu buɗe masa gaskiya, mu tabbatar da cewa ya san komai da muke yi. Ko huta lafiya.